ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة وكل بدعة ضلالة. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda yake da cikakken iko da mulkinsa da ganin damarsa ya sake haɗa mu a cikin wannan wuri da muke karatun Alkur'ani mai girma da kuma ƙoƙari wajen fitar da ma'anoni na wannan Alkur'ani, maganar Ubangiji, a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan, wanda yau muna 22 ga wannan wata mai albarka, shekara 1446 hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya daidai 22 ga wata na uku 2025 meladiya. Allah maɗaukin sarki ya amfanar da mu da abin da muke karantawa da kuma ƙoƙari wajen aikata abin da yake shine daidai. Allah ya sanya albarka cikin wannan haɗuwar tamu gaba ɗai, ya sa ya zamanto sanadin shigan mu aljanna mazanmu da mata. Muna karatu cikin Suratu Ali Imran. Jiya mun tsaya ne ƙarƙashin aya ta 145 a cikin wannan sura mai albarka, wanda za mu tashi aya ta 146 a cikin wannan sura. Kafin mu ci gaba da karatu, akwai ɗan uwa da yake tambaya dangane da azumi na Siti Shawwal da kuma falalarsa. To kaga wannan ina gani wani mujahidi ne, ba a ƙara Ramadan ba, yana lalabo bayan Ramadan abin da za a yi. Siti Shawwal sunna ce wadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sannanta ma bayansa. Hadisi ya tabbata, hadisin Abu Ayyub, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi, yake cewa sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa duk wanda ya azumci watan Ramadan, bayan Ramadan ya biyo da azumi guda shidda, to Allah madaukin sarki zai ba shi lada kamar ya yi shekara til yana azumi. Hadisin da Imam Muslim ya fitar da shi. Kenan sunna ce mai ƙarfi ta annabi mu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kuma Annabi ya kwadaitar da mu idan muka azumci watan Ramadan, to a cikin Shawwal mu yi ƙoƙari mu azumci kwanaki guda shidda bayan mun yi Ramadan. Malumai suke cewa wanda ake bi bashi ya yi ƙoƙari ya biya bashin shi, sannan ya biya waɗannan azumuka ko waɗannan azumuka shidda da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kwadaitar da cewa duk wanda ya azumce su to zai samu lada kamar ya yi azumin zamani, kamar ya azumin shekara guda yana azumi, azumin wata, bi ma'ana kamar an bashi kusan wata 11 yana azumi cikinsu, an haɗa mishi da Ramadan. Don haka wannan wani ƙarin hamzari ne, idan Allah maɗaukin sarki ya samu kammala azumi wannan na wajibi, to mu yi bayan Ramadan mu azumci waɗannan azumuka guda shidda a cikin watan da zai zo insha Allahu. Sannan kuma mutum yana da zaɓi ko ya yi su a jere ko ya yi su daban-daban. Mutum yana da zaɓi ko ka jeranta su gaba ɗai ko ka yi guda gobe ka sha, ya danganta da abin da ake so cikin watan dai na Shawwal kai ƙoƙari ka azumci waɗannan kwanaki guda shidda. Allah ka samu dace. Allah yake cewa wa ka'ayyin min nabiyyin qatala.
وكأين من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين. وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Muna nan muna bayani dangane da dambarwar da ke faruwa a cikin wannan yaƙi da ake yi, yaƙin Uhud. Jiya mun ɗan yi bayani ƙarƙashin waɗannan ayoyi irin abin da ke faruwa na takon saƙa tsakanin kafirai da kuma sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, da kuma irin wa'azi da tunatarwa da Allah Maɗaukakin sarki yake musu dangane da abin da suka fada cikinsa na jarrabawa na cin nasara da aka samu kansu, da kuma ƙoƙarinsu su sahabban, yadda suka dage, yadda kuma yaƙi yake da hirgici da ban tsoro. Kuma babban abin da ya ƙara tada musu hankali, labarin cewa an kashe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wanda shi har muka ɗan gutsuro abin da ya faru a cikin Ghazwatul Ahzab, yaƙin da aka yi a cikin bi ma'ana kewayar garin Madina da aka yi Ghazwatul Khandaq, irin ƙoƙarin sahabbai da irin ƙoƙarin shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Yaƙi ya yi yaƙi. Jiya ayoyin da muka karanta suka nuna mana cewa addini dan Allah ake yin shi, ba a yin addini dan wani. Baka cewa kana yin addini saboda wani da kake tare da shi ko saboda wani, a'a, addini na Allah ne. Shi yasa shugaban gaba ɗaya wanda Allah ya aiko da addinin, Allah ya nuna mana cewa shin wai yanzu in an kashe shi ko ya mutu ya bar duniya, za ku barin addinin? Allah yana jeho tambaya ga sahabban shi, ga sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kuma Allah mu ma yana jeho muna irin waɗannan tambayoyin. Dan kana tare da wani, dan wani yana matsayin shugaba, dan wani yana matsayin malaminka, dan wani yana matsayin mai taimaka ma addinin Allah ko yana ƙoƙari cikin addini, shin dan ya bari ko ya mutu ko an kashe shi sai ka ce ka bari? Addini na Allah ne, dan Allah ake yi, kuma Allah shi rayayye ne wanda baya mutuwa. Allah yana tunatar da sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jita-jitan da ake yadawa, ko da ya tabbata, yanzu za ku barin addinin musulunci ku koma addinin gargajiya? Annabi ba kowa ba ne ba illa manzo, kamar da Allah yake cewa ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Annabi bai kasance, annabi bai kasance, ma kana Muhammadun illa rasulun, annabi bai kasance ba illa manzo ne. Kuma kafin shi Allah yake cewa an yi manzanni da suka wuce, an yi manzanni dubbai, ba shi ɗaya ne manzo ba, manzanni sun mutu, manzanni sun zo sun koma ga Allah, don haka shi ma mai komawa ga Allah ne. Allah yana tuna musu don su kama jikinsu. Sai Allah yake ba su labarin wani abu da ya faru da sauran annabawa da kuma sauran mabiyan annabawan, dan an kashe annabawansu ko dan an kashe wasu daga cikin su mutanen annabawan, ko dan an samu jarrabawa wurin yaƙi an ci nasara kan wannan annabin, ba zai sa mutanen kirki su juya baya ba. Dan kana taimaka ma addinin Allah ko kana tare da wasu, dan an bata ma da rai ko dan ba a samu nasara ba, ba zai sa ka koma baya ba. Allah sai yake ce musu waƙa ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu. Wai so da dama ka ayyin kin nan ana amfani da shi ne wajen yawaita abu da yawa. Min nabiyin, da yawa daga cikin annabawan Allah. Allah yake cewa qatala, sun tahi wurin yaƙi, sun yi yaƙi, ma'ahu ribbiyuna kathirun, tare da su akwai mabiyan waɗannan annabawan, akwai bayan Allah nagartattu waɗanda suka yi imani tare da annabawan. Allah ce kathirun, suna da yawa. An yi annabawa sun tafi wurin yaƙi, Kuma an samu su annabawan suna da mabiya, mutanensu da suka yi imani da su, an tafi da su wurin wannan yaƙin. Da aka zo wurin yaƙin, Allah ce fama wahanu lima asabahum, ba su karaya ba na daga abun da ya same su a wurin yaƙi, na cewa an ci nasara kansu, ko an ji ma wasu rauni, ko an kashe wani wasu cikinsu, ba su karaya ba. Fama wahanu lima asabahum, ba su karaya ba na daga abun da ya same su a wurin yaƙin nan, fi sabilillahi, a cikin hanyar Allah. Allah yake cewa wa ma ba'ufu, kuma ba su yi rauni ba dan an samu nasara kansu ko dan an kashe wasu cikinsu, ba su yi rauni ba. Allah ce wa mastakanu, kuma ba su miƙa wuya ga kafirai ba. Wannan tunatarwa ne Allah yake masa habban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. An yi annabawa da suka tai wurin yaƙi, kuma an yi mabiya annabawan da aka tai da su wurin yaƙi tare da annabawa. Ana faɗa musu ne irin abun da ya same ku na kashi da kuka sha yanzu ga hannun arna, na jarrabawa da kuka samu, an kashe wasu cikinku, har wasu sun yi gudu. Allah na tuna musu cewa an yi annabawa baya, kuma annabawan nan suna da mabiya. Mabiyan nan nasu da suka tai wurin yaƙi, an ji musu rauni, amma ba su yi rauni ba na daga abin da ya sami su cikin hanyar Allah. Sannan ba su karaya ba irin yadda ku yanzu kuka yi. Sannan wa mastakanu, kuma ba su miƙa wuya irin ga kafirai ba. Wai ana tuna musu ne irin abin da ya shuɗe na annabawa da aka yi baya da al'umma. Ku bai kamata a ce kun samu irin wannan karaya ba da lalacewa. Ana tuna musu, ana musu wa'azi ne. Kaga daga cikinsu akwai waɗanda ai suka ce mu yi mubaya'a, mu juya, mu rungumi 'yan uwanmu na Makka, mu koma mu shirya ga 'yan uwanmu, tun da mai addinin an kashe shi, mu yi sulhu ga mutanenmu na Makka. Kaga sun yi ne, sun miƙa wuya. To nan Allah sai ke tuna musu waɗancan mutanen da aka yi da sauran annabawansu. Allah ya ce wa mastakanu, ba su miƙa ma arna wuya ba. In muka ɗauki ƙira'ar da Allah yake cewa waƙa ayyin min nabiyin, da yawa daga cikin annabawan Allah, ƙutila, an kashe su wurin yaƙi, an kashe su. Kaga in muka ɗauka qatala, sun tai wurin yaƙi. In muka ɗauka qutila, sun tai wurin yaƙi aka kashe annabawa. Akwai annabawan da aka tai wurin yaƙi da su, annabawan ba su dawo da rai ba, annabawan an kashe su wurin yaƙi. Ba wai dan ba sa da gaskiya ba, ba wai dan addinin Allah ya ci ya yi baya ba, a'a, Allah ya yi haka ne dan shi ɗaga daraja annabawan, shi zamanto sun samu wata daraja mai girma, ga annabtaka kuma ga mutuwa wurin yaƙi, ga shahada sun samu. Saboda wallahi ba ƙaramar falala bace ba mutum a kashe shi wajen hanyar Allah, wajen ɗaukar karmar Allah, ba ƙaramar falala bace ba. Shi yasa ai juhal, shi yasa waɗannan waɗanda muke da su yanzu, waɗannan maƙiya addinin Allah, waɗanda suke kashe bayan Allah da sunan jihadi, ai da irin waɗannan ayoyi da irin waɗannan hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na falalar jihadi suke karanta ma mutanen da suke ƙauye, mutanen da ba sa da ilimi na addini, suke karanta musu, suke ba su roman jihadi don ɗaukar kalmar Allah, su karantar da su, su nuna musu falalar jihadi a kashe mutum fi sabilillahi, sai su ruɗar da su. Shi kuma jihadin yana da ka'ida, yana da sharaɗi. Sai su ruɗar da su, su ba su makamai, su shigo da sunan jihadi, suna kashe bayan Allah, suna kashe 'yan uwansu musulmi, suna kashe 'yan uwansu 'yan ƙasarsu, suna kashe danginsu musulmai da sunan mi? Wai da sunan jihadi. Kaga sun yi amfani da jahilcin jahilai, sun yi amfani da ƙauyancin ƙauyawa. Dama muka ce ƙauyanci shine jahilci. In ka ji an ce wani ba ƙauye ne, to bai yi karatu ba. Ba wai rashin zama ko zama ƙauye ke sa a ce mutum ba ƙauye ba, a'a, ƙauyanci shine jahilci, babu ilimi tare da kai. To waɗannan azzaluman waɗanda suke fakewa da sunan jihadi suke ruɗar da bayan Allah mutanen ƙauye da ba su yi karatu ba, tunda duk waɗannan da suke irin waɗannan ta'addanci da sunan jihadi fa, in kun ka dibe su za ku ga wallahi ƙauyawa ne waɗanda ba su tai makaranta ba. Wani ma bai san menene bindiga ba, sai an kwatanta mai ga yadda ake halba ta, ga ma sunanta. Daga jin maganganunsu kana jin maganganunsu na babu ilimi, babu fasaha, ba ai karatu ba, walau karatun addini ko karatun zamani.
Amma sai a rudar da su cewa in an kashe ka wurin yaƙi, aljanna ce makomaka. Suna karanta musu irin waɗannan ayoyi na falalar jihadi da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma sun manta cewa ka kashe musulmi mutum guda, Annabi wallahi sallallahu alaihi wasallam sai da ya rantse da ɗakin Ka'aba, ya ce wallahi duk duniya babu wani abu da yake da daraja, ma a'zamaki, babu abin da ya kai ki falala, babu abin da ya kai ki girma, yana nuni da ɗakin Ka'aba. Ya ce wallahi duniya ta gushe da abin da ke cikin duniya shine mafi alkhairi sama da a gusar da ran mumuni guda ba tare da haƙƙi ba. Mumuni guda a kashe shi ba tare da haƙƙi ba, Annabi ce wallahi ɗakin Ka'aba shurushe babu shi shine mafi alkhairi, shine maso soyuwa wurin Allah. Kadiba hadisin Usama. Usama da aka tai wurin yaƙi, ana yaƙi da shi da waɗanda da musulmai da kafirai. Usama ya biyo wani kafiri. Kafiri da ya ga Usama ya rugo zai sare shi, sai kafiri ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Sai Usama shi ƙyale shi. Haka yake yi, kuma in aka ƙyale sai ya koma kuma yana saran musulmai. Da Usama ya ga abun nashi akwai izgili ciki, ya rugo, Usama ya samu dama kansa, sai ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Usama kurum ya sa takobi ya sare shi. Labari sai ya kai ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Annabi yake cewa kana ganin ya furta kalmar shahada ka kashe shi? Yanzu ya ce la ilaha illallah ka kashe shi? Annabi ya ta maimaitawa, Annabi ya ta maimaitawa. Annabi na cewa yaya za ka yi da kalmar shahada gaban Allah ranar tashin kiyama? Yaya za ka yi da haƙƙin mutunan da ya ce la ilaha illallah gaban Allah ranar tashin kiyama? Yaya za ka yi? Ya ce wallahi Annabi bai gushe ba yana maimaita wannan kalma, wannan lafazi. Ya ce wallahi sai da ni gurin ina ma a ce ran nan ne ni musulunta, saboda nauyi da abin da Annabi yake faɗa. Yaya za ka yi da la ilaha illallah gaban Allah? To yau mutum ne zai zo masallaci ya ɗana bam, mutum ne zai zo ya iska jami'an tsaro ya halbe su, mutum ne zai zo ya iska bayan Allah ya kashe su, wai da sunan jihadi ne yake yi. Wallahi ƙarya ce, ba jihadi ba ne ba. Jihadi yana da ƙa'ida, yana da sharaɗi, akwai hanyoyin da ake bi kafin a ɗabbakar da jihadi. Kuma mutum guda ka kashe shi da haƙƙin wai jihadi musulmi, ya za a yi da shi gaban Allah ran tashi kiyama? Annabi yake cewa duk wanda aka kashe gaban Allah, in aka zo Allah zai sa mutunan nan da aka ce zai cin kwalar wanda ya kashe shi, ya ce ya Ubangiji, ka tambayi wani menene na mishi ya kashe shi, ya kashe ni. Hisabi na farko da za a yi ranar tashin kiyama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa hisabi ne akan jinnai waɗanda suka zubar da jinnan bayan Allah ba tare da haƙƙi ba. Shine na farkon hisabin da za a fara yi gaban Allah. To kaga jihadi yana da falala. A kashe ka wurin yaƙi wallahi falala ce mai girma. Shi yasa Allah nan cikin wannan aya yake ba waɗannan sahabba Annabi da suka gudu, yake ba su labarin da suka yi ta cece ku ce. Allah na ce musu ai da yawa wa kayi min nabiyyin qatala ma'ahu, da yawa daga cikin annabawa sun ta wurin yaƙi, ma'ahu ribbiyuna kathirun, tare da su akwai mabiya masu yawa waɗanda suka yi imani da waɗannan annabawa. Amma abin da ya same su wurin yaƙi, fama wahanu lima asabahum fi sabilillahi, abin da ya same su wurin yaƙi bai sa suka yi rauni ba a cikin hanyar Allah. Wa ma da'ufu, ba su karaya ba, wai dan an ba su kashi, ko dan an kashe su, ko dan an kashe wasu su, ko dan sun samu jarrabawa, ko ma dan an kashe wani annabin su wanda suke tare da shi. Wa ma da'ufu, bai sa suka yi rauni ba. Allah ce wa mastakanu, kuma ba su mika makafirai waya ba. Mai imani sai dai a kashe shi kan imani. Suke cewa sai dai a kashe ka kan imani, amma ba za ka miƙa makafirai waya ba. Allah maɗaukin sarki ce wallahu, lalle Allah yuhibbu sabirin, Allah na son masu haƙuri, masu juriya, masu dagewa in Allah maɗaukin sarki ya aiko musu jarrabawa. Ita jarrabawa babu makawa sai Allah ya aiko ma ita a rayuwa. Komi imaninka, haka Allah sai da ya riga ya faɗa muna, kakka ga kana cikin jin daɗi wani lokaci, wallahi akwai lokacin da wata jarrabawa za ta zo ta same ka. Kuma Allah yakan yin haka ne dan ya jarraba, wai a gane na gaske, a gane makareci. In aka ce babu jarrabawa cikin rayuwa, ba za a gane da gaske mutum ke yi ba, ba za a gane makareci cikin lamarinsa ba. Amma ba ta yiwuwa ne A ce jin daɗi za a yi ta samu ko da kuna kan gaskiya, wata rana sai Allah ya aiko muku jarrabawa. Wata rana kana kan gaskiya sai Allah maɗaukin sarki ya aiko ma jarrabawa, ko a yi ma ƙarya, ko a yi ma ƙazahi, ko a ƙulla ma sharri, ko wata jarrabawa ta same ka ta rashi, ko wata jarrabawa ta same ka cikin 'yan uwanka ko danginka. Ke ma wata ran sai Allah ya jarabce ki, ko Allah ya jarabce ka tsakaninka da iyalinka, ko Allah ya jarabce ka tsakaninka da 'yan uwanka, ko Allah ya jarabce ki tsakaninki da mai gidanki, ko a biki zamanki, sai kin samu jarrabawa cikin rayuwa. Allah ya riga ya ba mu labarin cewa ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuna. Kuna tsammanin dan kun ce kun yi imani da Allah, kun miƙa wuya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kurum sai a ƙyale ku, ba za a jarabce ku ba? Dole sai Allah ya jarabce ku. To wannan tunatarwa ce Allah ke masahabban Annabi Muhammad da mu karan kanmu da cewa duk yadda ake zamna tare, wata rana sai an jarrabawa. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce ƙarshe Allah na son masu haƙuri, dan a nuna ma in jarrabawa ta zo, kana samun kasuwa cikin shago, kana samun kasuwanci, wata rana sai kaga jarrabawa kasuwanci ya tsaya ko shagon ya samu matsala. Kana wurin aikinka, wata rana kurum sai ga an rubuto ma takardar sallama, an sallame ka ko an tura ka wani wuri inda baka so. Wannan jarrabawa ce daga cikin jarrabobi. Sai Allah ya ce wallahu yuhibbu sabirin, Allah na son masu haƙuri in ya jarabce su. In Allah ya jarabce ka, ka yi addu'a, Allah ka bani ikon cin jarrabawa. Haka ake so mumuni ya kasance. Allahumma ajurni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Haka in bawa Allah ya jarabce shi, Allah ka bani lada a cikin wannan jarrabawar da ka bani, kuma ka misanya mini ita ga wadda ta hita alkhairi. Haka ake so duk lokacin da Allah ya jarabci bayi. Sai Allah ya ce mana wallahu yuhibbu sabirin. Dan haka ku yi haƙuri. Ga labarin wasu annabawa da mutanensu da suka samu irin wannan jarrabawa, amma wallahi ba su zo suka ce makafirai mun yarda ba, ba su zo suka koma wurin matsiyata ba. Allah ya jarabce ka koma wurin bokaye ko ka koma wurin malaman tsibbu. Allah ya jarabce ki, kin fada cikin wani yanayi, kin haɗu da abikiyar zama tana miki izgili ko tana miki wasu abubuwa, ko mai gida ya fara komawa hankalinta kanta, sai ki fara tahiya wurin bokaye, wurin malaman cibbu. An ce akwai wani malami da ya zo, bari in tai da suna addu'a shi bani wani taimako. Mutum ya rabu da imanin shi kuma ya rabu da Allah madaukin sarki gaba ɗaya. Kuma sannan ba mahita bace ba, ko da kaga ka samu nasara, wallahi hasara ce. Allah madaukin sarki sai ke cewa wa ma kana qaulahum. Idan Allah ya jarabci irin waɗannan bayin da Allah ya ba mu labari yana faɗa ma sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da mu idan an jarabce mu, Allah yake cewa ma kana qaulahum, maganganun su ba su gushe ba, abin da suke faɗa, illa an qalu, cewa dai suke yi, rabbana ighfir lana dhunubana, ya Ubangiji ka gafarta mana zunubanmu, wa israfana fi amrina, da kuma huce gona da iri da muke yi a cikin lamarinmu, saba maka da muke yi, wa sabbit aqdamana, Allah ka tabbatar da digadiganmu, wansurna alal qawmil kafirin, Allah ka ba mu nasara akan waɗanda suke kafirai. Wai in Allah ya jarabce ku haka ya kamata ku ci. Allah na faɗa masa habbai ga abin da ya kamata ku ce yayin da kuka shiga wannan jarrabawa ta kashe 'yan uwanku mutum 70, har kuma labari ake cewa an kashe annabin. Ga yadda waɗancan mutane ke cewa in jarrabawa ta same su, kuma haka ya kamata ku ce. Kai ma in ka samu jarrabawa haka ya kamata ka ce. Wa ma kana qaulahum, maganar su domin da suke yi in Allah ya jarabce su bai gushe ba, illa an qalu, cewa ɗai suke yi, rabbana ghfir lana dhunubana, Allah ka gafarta mana zunubanmu. Domin cin nasara kan mutum wani bi laifi ke sanya Allah ya ba da cin nasara kanka in ka saba ma Allah. Kaga su waɗancan bayan Allah ba su ɗora ma Allah bai ka musu nasara ba, amma sai suka duba da cewa ba mamaki sun saba ma Allah ne, shi yasa Allah ya hau da kafirai kansu. Kuma Allah sai ke ba sahabbai cewa ga abin da ya kamata ku yi duba, ku yi duba, shin Allah ya ce ya yi muku alƙawalin ka muku agaji na mala'iku, menene yasa aka samu nasara kanku? Menene yasa ba ku samu nasara ba? Menene yasa mala'ikun nan ba su zo ba? Allah na tunatar da su ga irin abin da ya kamata ku yi duba, matsalar tana tare da ku.
Wa ma kana qaulahum, nagartattun bayi idan sun fada jarrabawa, maganar da suke fada, illa an qalu, kurum cewa suke yi, rabbana ighfir lana dhunubana, Allah ka gafarta mana zunubanmu. Ɗaya daga cikin sahaba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ke cewa ko saman jaki ya hau, jaki ya yi tutsu da shi, ya kada shi, sai ya yi tunanin akwai wani laihi da ya ma Allah, shi yasa Allah ya jarabce shi. Ita jarrabawa tana zakuwa kan abubuwa guda biyu. Na farko, Allah na iya jarabta ka kurun babu laifin da ka yi ma Allah. Allah zai yin haka ne don ya gwada imaninka. Ba ka yi komi ba, dan Allah shi gwada imaninka kuma shi nauya ya ladaka gaban Allah. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wata rana yana masassara, ya shiga raɗaɗi da zafin jiki mai tsanani. Aisha in ta taɓa jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ta ji zafi mai tsanani da aka ɗora ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi yake ba da labari, yake ba Aisha labari, yake cewa su annabawa in suna ciwo ana limka musu ciwon mutum biyu ne, ciwon mutum biyu ake ɗora musu lokaci guda. Menene dalili? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa saboda ladarsu ta yawa, saboda ladarsu ta yawa. To Allah na jarabtar bawa dan ya ƙara maka lada, shi ɗaga daraja ka gaban Allah, kuma dan ya jarabce ka. Na ɗai kenan. Jarrabawa ta biyu, Allah na jarabtar bawa dan ka tuno kayi wani laifi, ka tuba ka koma ga Allah. In bawa ya yi laifi mai imani, in Allah na son shi da rahama, sai Allah ya aiko mai wata jarrabawa, wai dan ya gane cewa ga wani laifi da na yi ma Allah, shi yasa Allah ya jarabce ni, dan in komo in tuba in koma ga Allah maɗaukin sarki. Wai la'allahum yarji'una, ko ya dawo shiga na lalle jarrabawa ga dan samu laifi na yi ma Allah. To kaga su masu imani in Allah ya jarabce su, qalu, abinda suke cewa, ba mamaki mun saba ma Allah ne, sai su ce rabbana ghfir lana dhunubana, Allah ka gafarta mana laifuffukan mu in mun yi, wa israfana, kuma sannan da tsallake iyakan mu, tsallake iyaka da muke yi, muna saba maka Ubangiji a cikin lamurran mu. Suna roƙon Allah maɗaukin sarki, sai ce wa thabbit aqdamana, kuma Allah gakka zamar da digadigan mu, ka tabbatar da digadigan mu akan imani, wansurna, Allah ka ba mu nasara akan mutane waɗanda suke kafirai. Ba komawa suke yi ba su ce sun yi saranda, ba komawa za su yi ba su ce ya an kai Allah bai kawo mana agaji ba, Allah ya muna alƙawarin agaji, ya an kai ba mu samu ba. Kamar yadda cikin Suratul Ahzab, kamar yadda muka karanta, yadda suke cewa ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura. Ina alƙawalin da Allah ya yi mana? Munafukai ke cewa ina alƙawalin da Allah da manzansa suka yi mana, illa ghurura, ko rudi ne. Haka munafukai ke cewa Allah ya alƙawalin zai ba mu nasara, ba mu ke gan gaskiya ba, ba mu ke kan imani ba, ba mu ke kan musulunci ba, ba mu aka yi ma alƙawalin aljanna ba, to ta yaya kafirai za su samu nasara kanmu? Ta yaya? Ai abun tambaya ne, ta yaya? Qul huwa min indi anfusikum, haka Allah ke cewa, ka ce musu in kun ga an ci nasara kanku daga laihinku ne, daga laihinku ne. To haka ake so duk lokacin da ka fada jarrabawa, ka roƙi ga Allah maɗaukin sarki tabbatuwa akan addininka, kuma sannan ka roƙi Allah maɗaukin sarki gafara ta zunubanka da tsallake iyaka da kake yi. Allah na tunatar da sahabbai da kuma mu don mu kiyaye, mu san in mun samu jarrabawa ga irin makomar da ya kamata mu koma kanta. Me Allah yake cewa?
فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة. والله يحب المحسنين.
Allah yake cewa masu irin wannan ɗabi'ar, waɗanda in wata jarrabawa ta same su a rayuwa suna mai da lamarinsu ga Allah. Idan suka fada jarrabawa ba sa kuka, ba sa miƙa wuya ga abokanan gaba, ba sa zuwa wurin matsafa cewa jarrabawa ta yi jarrabawa, bari mu mu yi tsafi, bari mu tsallake iyaka, daga baya sai mu tuba. Masu irin waɗannan ɗabi'u masu tabbatuwa a kai, Allah ke cewa fa'atahumullahu thawabad duniya, Allah zai ba su sakamakon duniya. Masu tabbatuwa, malamai suke cewa sakamakon duniya da za a ba su shine za su samu nasara wurin yaƙi, su samu galaba, su samu ɗaukaka, kuma su samu ganima.
Allah yake cewa wa husna sawabil akhirah, da kuma kyaukyawa sakamako kyaukyawa na lahira, shine su samu shiga aljanna. Allah zai shigar da su aljanna. Sakamako biyu za su samu, su samu sakamako a nan duniya ta ɗaukaka, ko in an kashe su wurin jihadi suka yi shahada, za a rinka ambaton su a nan duniya, wane ya yi shahada, wane ya yi shahada, kaga ya samu ɗaukaka a duniya. Wa husna sawabil akhirah, kuma sannan ga kyaukyawan sakamako na ranar tashin kiyama na lahira, shine aljanna, shine abin da kowa ke guri, shine duk mutumin kirki ke kwaɗayi, ke fatan Allah maɗaukin sarki ya arzuta shi da shi. To kaga sakamakon da Allah ke basu, duk tunatarwa ce Allah ke mana, ke masahabbansa da suke ta abin nan surutu na galaba da aka ci kansu. Allah yake cewa in suka tabbata ga mutanen da in sun samu jarrabawa ga irin halayyar da ya kamata su ɗauka. Tun daga farko da Allah yake cewa waƙa ayyin min nabiyyin, Allah na ba mu labarin yadda ya kamata mutum ya kasance in ya shiga jarrabawa, da su karan kansu yadda ya kamata su mu'amalanci Ubangiji in sun shiga jarrabawa. Allah ke ta ba da labarin haka ya kamata ku ci, haka ya kamata ku ci. Ƙarshe sai Allah ya ce masu irin wannan ga sakamakon su, fa'atahumullahu thawabad dunya, Allah zai ba su sakamakon duniya, wa husna thawabil akhirah, da kuma kyaukyawan sakamako shine ranar tashin kiyama. Sai Allah ya ce wallahu yuhibbul muhsinin, lalle Allah na son masu kyautatawa, masu kyautatawa tsakaninsu da mutane yan uwansu, sannan masu kyautatawa tsakaninsu da Allah maɗaukin sarki in suna ibada suna kyautata ibada su dan Allah. Sai Allah yake cewa
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين. بل الله مولاكم وهو خير الناصرين.
Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, har yanzu tunatarwa bata kare ba, Allah na ta kiran sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da mu karan kanmu gaba ɗaya, kira ne umum. Allah yake ce ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya ga Allah, in tuti'ul ladina kafaru, in har kuka sake kuka yi biyayya da da'a ga waɗanda suke kafirai, yaruddukum ala aqabikum, za su mayar da ku bayan digadiganku, za ku koma bayan digadiganku, fatanqalibu, sai ku koma khasirina, kuna hasararru, kun zamanto hasararru, kun lalace kuma kun kafirta. Wannan martani ne Allah maɗaukin sarki yake mayarwa ga waɗannan munafukai da suke cewa da'una nad'u aidina ala aidihim, ku ƙyale mu mu haɗa hannuwanmu da hannuwan waɗancan kafirai tunda dai an kashe annabi. Allah na mai da martani ne gare su waɗanda suka ce mu yi mubaya'a ga kafiran mutanen Makka da sauran kafirai, ba an kashe annabin ba, to mu yi mubaya'a, mu yarda da su, mu yafe mu juna, mu koma garuruwanmu, mu koma gidajenmu, mu koma kafiranmu kamar yadda muke yi a da. Allah na mai da martani gare su cewa wallahi ya ku waɗanda kuka yi imani, in kun kai da'a da biyayya ga waɗanda suke kafirai, ya ruddukum ala aqabikum, za su mayar da ku bayan daga daganku, ma'ana za su mayar da ku kafirai, da kafirai kuke, yanzu ma za su mayar da ku zuwa ga kafircin ku. Allah na nuna mana ba a da'a ga kafiri, ba a biyayya gare shi, ba a yarda da duk abun da ya zo, ba a yarda da shi, saboda shi gurinsa ka kafirta kamar da shi ma ya kafirta, gurinsa ka kasance yadda yake, ka kasance kamar yadda yake shi ma. Haka gurin kowane kafiri, gurinsa shine kowa ya zamanto guda, shi kafiri kai ma kafiri. Allah ke tunatar da mu cewa kada mu yi da'a gare su, kada mu yi biyayya gare su, kada mu yarda da su. Don haka masu irin waɗannan maganganu na cewa a koma, Allah na nuna cewa wallahi kar ku yi sake ku yi da'a da biyayya ga kafirai. In tuti'u alladhina kafaru, in har kuka bi kuka yi da'a ga waɗanda suke kafirai, yaruddukum, za su mayar da ku ala aqabikum, bayan ku, bayan digadiganku. Allah ce fatan qalibu, sai ku koma khasirina, khasararru, kun koma khasararru. Da kuna da imani, yanzu kun zamanto khasararru. Sai Allah yake cewa balillahu maulakum, ku sani da cewa Allah shine majibincin lamarinku. Har yanzu kaga akwai Allah na nuna ƙaunarsa ga waɗannan bayan Allah, duk da cewa sun saba, sun yi taɓargaza, sun yi mummunan abu, guduwa Da suka yi suka bar Annabi sallallahu alaihi wasallam, tserewa da suka yi wurin yaƙi, duk da cewa sun saba ma Allah, sun ɓata umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma Allah na nuna ƙaunar shi gare su, yake cewa balillahu maulakum, bal Allah shine majibincin lamarinku, wa huwa khairun nasirina, kuma shine mafi alkhairin mai taimako. Kak ku nemi taimakon kafirai, kak ku nemi agajin wani, ku nemi agaji daga Allah. Shine mafi alkhairin dukkan masu kawo agaji. Duk lokacin da ka samu damuwa da yanayi wanda bai da kyawu da jarrabawa a rayuwa, to ka nemi agaji daga Allah, Allah kuma zai kawo ma. Sai Allah ya ce cewa
سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين. ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون، منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة، ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين.
Allah yake cewa sanulqi fi qulubil ladina kafaru, da sannu za mu jefa tsoro cikin zukatan waɗanda suke kafirai, za mu jefa musu jin tsoronku, bima ashraku, saboda abin da su kasance suna hada Allah da wani na shirka, na hada Allah da wani wajen bauta. Allah yake cewa malam yunazzil bihi sultana, suna hada Allah da wani na abin da Allah bai sabkar da wani dalili kansa ba na cewa su hada Allah da shi. Allah sai yake cewa ma'awahumun nar, ƙarshenta sakamakon su shine wutar jahannama, wa bi'sal maswal zalimin. Allah ce tir da makoma ta azzalumai. To Allah ya madaukin sarki wannan aya ya ce za mu jeho tsoro, sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba. Allah yake cewa da sannu za mu sanya tsoro cikin zukatan kafirai. Lokacin da aka zo za a yi yaƙi, Allah ya ce zai jeho tsoro cikin su, kamar da aka yi yaƙin Badar, Allah ya jefa makafirai tsoro. Ga sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yan kalilan da ba su wuce mutum 300 da yan kai ba, ga waɗancan kafirai ƙungiyoyi dubbai, amma Allah sai ya jefa makafirai tsoro. In sun ka hango masu imani da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai su ga wata ganga ce, wata runduna ce ta rundunoni ba kaɗan ba. An riga an jefa tsoro cikin zukatansu tun farko. Allah sai shina nuna ma kafirai suna ganin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam masu yawa sosai, su kuma musulmai sai Allah maɗaukin sarki don shi ƙarfafa su sai shi na nuna musu kafirai da cewa suna da yawa, sai Allah na nuna musu cewa 'yan kaɗan ne da ba su wuce mutum 10 ba. Kamar suna ganin za su zabura don a ƙarfafa su, su tai su laƙume su, haka za su gani. Ka taho mutum 300 za a yaƙi, ka iska mutum 20, mutum 300 da mutum 20, ka ga 300 nan za su ganin cewa ai waɗannan ba yaƙi ba ne za a yi, kurin mutum biyu ko mutum uku, saboda ga ƙarfin imani kuma ga ƙarfi da ake shi, za su zo su ce za su ƙare da su. Haka Allah ya jefa ma musulmai suke ganin kafirai 'yan kaɗan, su kuma kafirai dan a raunana su a kashe musu ƙwarin gwiwa. Sahabban Annabi 'yan kaɗan ne, amma sai su gani su dubbai, an jefa tsoro cikin zukatansu. To nan Allah yake cewa sanulqi fi qulub, kuma Allah na ba mu labarin abin da ke faruwa cikin yaƙin Uhud, kuma gashi cewa musulmai sun sha kashi, sun an ci nasara kansu, amma kuma nan sai Allah ce sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba, da sannu za mu janye tsoro cikin zukatan kafirai. To wani zai ce ya aka yi haka, za a je tsoro cikin zukatansu kuma ya aka yi suka samu nasara? Malamai suke cewa lokacin da aka zo za a shiga yaƙi, da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tsara sahabban shi Cewa wane tsaya nan, wane tsaya nan, wane tsaya nan, yake a'aza su rundunoni. Annabi yake azawa ƙwararri wajen takobi, ku tsaya nan, masu mashi ku tsaya nan, masu kibiya ku kuma ku hau saman dutse. Haka annabi ya ta tsatsara su. Wannan lokaci Allah ya jefa tsoro cikin zukatan kafirai, sun ji tsoro, sun gigita. Za mu ganin dalilin da yasa ba a samu nasara ba. Nan dai Allah ya ba mu labarin cewa sanulqi, za mu jeho tsoro, da sannu za mu jeho tsoro cikin zukatan kafirai. Kuma dalili Allah ce bima ashraku, saboda kasancewa su mushrikai ne, ba su yi imani da Allah ba. Kuma shirkar da suke yi, ma lam yunazzil bihi sultana, abin da Allah bai sabkar da wani dalili kan abauta ma Allah a haɗa Allah da wani ba. Allah sai yake cewa wa ma'wahumun nar, sakamakon su waɗannan masu shirka, Allah ya ce sakamakon su shine wuta. Allah ya ce wa bi'sa, tir da maswa zalimin, tir da makoma ta azzalumai. Nan azzalimin shine mashirkanta, masu shirka, masu hada Allah da wani. Sai Allah yake cewa wala qad sadaqakumullahu wa'adahu. Allah ya komo kan sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya musu alƙawalin zai ba su nasara in ba ku mance ba. Allah ya ce za mu ba ku nasara in kun ka yi haƙuri, kuka yi juriya. Allah zai taimake ku, yumdidukum rabbukum bi thalathati alafin, Allah zai kawo muku agaji na mala'iku 3,000 da Allah zai sauko daga sama. Allah ce bala in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim hadha yumdidukum rabbukum bi 5000. Allah ce in kuka yi haƙuri, kuka yi taƙawa, kuka tara wannan hanyar da suke hitowa, Allah zai kawo muku agaji na mala'iku 5,000 waɗanda za su taimake ku su ba ku cin nasara. To nan Allah sai ke tabbatar musu ha wala qad sadaqakumullahu wa'adahu. Tabbat, kaga sai aka samu haruffan tahqiq, wala qad sadaqakumullahu, tabbat Allah madaukin sarki ke cewa na cika muku alƙawalin da na yi muku. Istahussunahum, yayin da farkon yaƙi kuke da nasara, kuke da galaba, kuke da nasara, Allah ya taimake ku. Wai kada su yi tsammanin cewa ba a ka musu nasarar da aka ce ko ɗaukin da Allah maɗaukin sarki ya ce zai ka musu ba. Akwai dalilin da yasa Allah ya ƙyale ku, akwai dalilin da yasa Allah ya jaye agajinsa. Sai Allah ya tabbatar musu cewa wala qad sadaqakumullahu, Allah ya gaskanta wa'adahu, alƙawalin da ya muku. Istahussunahum, lokacin da kuke kashe su. Malumai suke cewa alhassu shine alqatlu, daga hassa ya hussu ne. Alhas shine lokacin da kuke musu kashin ta'addanci. Farkon yaƙin musulmai ke cin nasara. Musulmai da aka fara yaƙi da suka tsaya inda annabi ya tsaida su, suke cin nasara, suke cin galaba, suke samun ɗaukaka. Bal kafirai sun tsorata, an kakkashe na kashewa daga cikinsu. Musulmai ke da ɗaukaka cikin yaƙin da ake yi. Shine Allah ya faɗa musu istahussunahum bi idni, yayin da kuka fara samun nasara, kuka fara kashe waɗannan kafirai da izinin Allah. Allah yake cewa hatta idza fashiltum, hatta idza fashiltum, sai yayin da kuka kasance kuka shiga sabawa. Fashiltum shine kuka shiga jayayya, kuka samu ja'in ja. Wata naza'tum, kuka shiga cece kuce, fil amri, a cikin al'amari na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Su wane ne ake magana kansu? Lokacin da aka zo wurin yaƙi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya dibi wasu sahabbansa, wasu adadi masu yawa. Balma daga cikin malaman tafsir suke cewa an ɗibi adadi mutum 50 aka ɗora kan wannan duci na Jabal Ruman. Annabi sai ya sanya Abdullahi ibn Jubair ya zamanto shine shugaban wannan runduna da take saman wannan dutse, waɗanda annabi ya ce ku tsaya, duk abun da ke faruwa ya faru, kada ku sake ku sabko daga cikin wannan dutse da aka ɗora ku. Ya ɗora musu Abdullahi ibn Jubair, shi a shugaban wannan runduna da annabi ya ɗora su sama, masu kibau, masu mashi da ke jeho ma waɗanda suke ƙasa. Kuma hanyar da Allah ya ce ku tare ta, ta wannan hanya inda kafiran za su shigowa. Allah sai yake cewa lokacin da yaƙi ke yaƙi, kuna samun nasara, kuna samun galaba.
Ai sai lokacin da kuka fara samun jayayya, lokacin da yaƙi ya surmuke, da aka fara samun nasara da galaba, waɗanda ke sama sai shaiɗan ya raya musu cewa fa ga takubba nan na zinariya na kafirai da aka kashe. Kun san kafiran lokacin masu kuɗi ne, mala'i ne na garin Makka, an tara kuɗi, wani saboda gingata takobin shi na zinariya ne sa a yi mishi, wani saboda gingata makamin da ake karewa, garkuwa da ake kare kibiya ko mashi ko takobi an saro ma da za ka sa ka kare, saboda kuɗi da wadata zinariya zai sa a yi. Ai kaga kuɗi ne masu yawa. To wannan jarabawa su na saman da suka ga cewa ka ganima can ho, ganimatul ganima, ga kuɗi can ho ƙasa, na ƙasa za su sha mu busulla su kwashe su bar mu. Haka shi ɗan ya raya musu. Bancin sai da annabi ya gargaɗe su, ya ce duk abin da ke faruwa kada ku ka sake ku sabko daga saman nan. Amma ina, da suka ga an fara samun nasara, ai sai suka ce yaƙi ya ƙare, ga kafirai can sun fara gudu, sun fara yadda takubbansu na zinariya, sun fara yadda makamansu, sun fara tserewa. Kurum Abdullahi ibn Jubair yana cewa ku dawo, ku dawo, annabi ya sanya in zamanto shugaba gare ku, ya ce kada mu sabka. Ina, ba su jiya ba. Kurum mafi yawancinsu suka sabko, sai mutum 10 aka bari saman wannan dutse. Khalid bin Walid yana bayan dutse. Da ya ga duk sun sabka, mutanen 10 da suka yi saura, kurum ya taho da rundunarsa ya kare da mutanen 10 nan. Kurum sai ga yaƙi ya surmuke. Shine sai Allah yake faɗa musu cewa lokacin da ana farkon yaƙin nan, ku tuna lokacin da kuka fara samun nasara, iz tahussunahum bi idnihi, lokacin da kuke samun nasara kuke kashe waɗannan kafirai da izinin Allah. Hatta idza fashiltum wa tanaza'tum, har sai lokacin da kuka rarraba, kuka shiga jayayya tsakankaninku, ana cewa kada ku sabko, kuna cewa sai kun sabka. Fil amri, a cikin lamarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce wa asaitum, sai kuka saba ma Allah, kuka saba ma Annabi, kuka saba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce min ba'di ma arakum ma tuhibbuna, bayan an nuna muku abin da kuke so, an nuna muku takubban zinariya, an nuna muku kuɗi ga sunan ƙasa ana yaso su, kun ga kuɗi sai kuka sabko kuka saba ma Allah. Wannan dalilin saba ma Allah da manzon Allah da sahabbai suka yi, shi yasa sai Allah madaukin sarki ya ƙyale su da dubararsu. Allah ya sha ya taimakon shi, Allah ya ɗora kafirai kansu. Kun shi dalili, dalilin da yasa aka samu nasara kenan kan sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma Allah ya yi musu alkawali ai cewa in tasbiru, sai ce ni wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim haza. Dalilin da zai sa su samu nasara ko in suka yi haƙuri, suka ji tsoron Allah, kuma suka kiyaye wannan hanya. To kaga yanzu abubuwa biyu sun hita daga cikin alƙawalin da aka yi. Ba su yi haƙuri kan inda Annabi ya tsaida su ba, ba su tara wannan ƙofar da Allah ya ce a kiyaye ba, kuma sannan sun saba ma umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Shine Allah ke cewa ai dalilin da yasa kuka samu rashin nasara, jayayya da kuka yi cikin lamarin Annabi, kuma kuka saba ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allah ce sai Allah ya ƙyale ku. Kaga wannan shi ke nuna maka saba ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba ƙaramin tashin hankali ba ne ba. Kuma jayayya cikin mutane ba abin da take ka mutane illa rarrabuwa. Jayayya, wane hice, ce in ce, ce in ce, ba abin da take ka mutane illa rarrabuwa kanu. Kaga abin da yasa suka samu rashin nasara kenan, jayayya ta kawo musu rashin nasara da saba ma Annabi Muhammad. Kadibo fa, abu guda ne fa ya sha musu rashin nasara da suka yi. Masu imani ne, sun hito don su yi yaƙi, sun hito saboda Allah, amma wai saboda saba ma umarnin Annabi guda kaɗai, Allah ya ɗora kafirai kansu suka ci nasara kansu. To yau ka duba mu, sunna nawa, umarnin Annabi nawa muke sabawa? Umarnin Annabi nawa muke sabawa? Ba su girguwa. Amma ka diba sahabban Annabi, dalili guda yasa Allah yasa an ka kashe na kashewa cikin yaƙin nan, aka ji kai hatta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam sai da wannan jarrabawa ta shahe shi, sai da aka hoshe mai kai, sai da aka bige mai muƙamiki, sai da aka hidda mai haure wurin wannan yaƙi. Dama Allah ya ce muna wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa.
Fitina in ta zo ba ta tsayawa ga wanda ya jayo ta shi kadai, kowa take gamewa. Da haka ku ji tsoron fitina. Allah yana faɗa musu dalilin da yasa aka samu nasara kanku. Allah yake cewa min ba'di ma arakum ma tuhibbun, bayan kuna saman duci kun ga abun da kuke so, an nuna muku abun da kuke so na takubban zinariya da takubban azurfa da makamai, kuna so ku sabko ku yasu shi. Allah sai ce minkum man yuridu dunya, daga cikin ku akwai waɗanda su manufarsu kawai duniya ce, manufarsu duniya ce. Kadibo sahaba annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah yake faɗa ma haka, akwai waɗanda manufarsu duniya ce. Wani sahabi yake cewa wallahi in ba dan haka ba, ba ma tsammanin cewa akwai wanda zai taho wa yaƙi nan dan ɗaukar karmar Allah, ai tsammanin dan duniya ya taho. To kai kana tsammanin an ce masahabbai haka, ina ga mu? Ai kaga wani in yana yi ma addinin Allah hidima ba mamaki duniya yake nema, wani karantarwa da yake ba mamaki shahara yake nema, wani so yake ya birge mutane. Minkum man yuridu duniya, haka Allah yake cewa daga cikin ku sahabbai akwai waɗanda manufarsu duniya ce. Sai Allah ya ce wa minkum man yuridu al-akhirah, amma kuma daga cikin ku akwai wanda manufarsu lahira suke ma, su dan Allah suke yi, dan addinin Allah. Kaga waɗancan sai suka kawo jarrabawa ga waɗanda su manufarsu ta kirkice. Manufar masu son duniya ta sa aka samu rashin nasara, saboda kuma ga waɗanda su dan Allah suke yi, amma duka sai fitinar ta gami da waɗanda ke son duniyar da waɗanda ke son lahira. Amma Allah maɗaukin sarki ke cewa minkum man yuridu duniya wa minkum man yuridu al-akhirah, daga cikin ku akwai waɗanda duniya ce manufarsu, kuma sannan akwai waɗanda su manufarsu lahira ce. Allah ke cewa summa sarafakum anhum, sai Allah ya ɗora kafirai kanku saboda wannan dalili. Kaga dalili ko? Summa sarafakum, sai Allah ya juyar da ƙoƙo, ya juye da mujiya, marmakon ku ku samu galaba. Summa sarafakum anhum, sai Allah ya ɗora ku kansu, su suka zama suka samu nasara. Amma Allah ya ce yayi haka ne liyabtaliyakum, da Allah ya jarabce ku. An gane ko? Dan Allah ya jarabce ku, ba wai an ɗora su kanku ne ba dan ba kwa kan gaskiya, ba an ɗora su kanku ba ne ba dan suke kan gaskiya, ba dan an ɗora su ba ne kanku dan wai suke da makamai ko suke kan dalili da hujja. A'a, Allah ya yi haka ne liyabtaliyakum, dan Allah ya jarabce ku, ya nuna muku haɗarin saba ma umarnin Annabi sallallahu alaihi wa sallam da haɗarin saba ma Allah. Allah yake cewa amma wala qad afa ankum. Ka shiga ta na Allah madaukin sarki. Allah ya ce na riga na yahi muku. Tabbat, kaga sai da aka samu wala qada, tabbat Allah ya ce afa ankum, na gafarta muku, na yahi muku. Kaga wannan martani ne ake maidawa. Allah ya san akwai maƙiya Allah, akwai maƙiya sunnar Annabi, akwai maƙiya waɗannan sahabban waɗanda za su rinka tuguma su na abun da suka yi a wurin wannan yaƙi, na cewa sun yi gudu sun bar Annabi. To Allah maɗaukin sarki da kansa ya ce ya kai maƙiyi Allah, Allah da kansa ya ce na yafe musu abin da suka aikata. Sun yi laihi, kamar ɗa ne ko wani masoyinka ne zai yi ma laihi, ka zo kana mai faɗa, kana tunata mai abin da ya yi na laihi, kuma dalilin da yasa kake mai faɗan, sai ka ce mishi ta yi na yafe ma, na yafe ma abin da ka aikata mini. Kaga Allah ma da kansa, Allah da baya guri, Allah da baya tuna baya, in ya riga ya yahi, ya riga ya yahi ne. Ba kamar mu ba ne ba mu ce mun yafe, kuma wata rana mutum ya aika ma wani abin da ba daidai ba, ka sake tuno abin da ya yi ma shekara guda, shekara biyu, ka ce wata rana ka yi mini kaza, wata rana ka yi mini kaza, ko wata rana na ka yi mini kaza ni ƙyale ka, kuma yanzu ka saki. A'a, mutanen kirki ba su haka. Mutanen kirki in sun yafe ba sa sake waiwayen baya. To haka Allah yake cewa kun yi laihi, kun saba ma Allah, kun saba ma manzan Allah, kun yi gudu kun bar Annabi wurin yaƙi, kun bar Annabi shi kadai da mutanen da ba su wuce mutum 12 ba, kun aikata babban laifi. Amma sai ya ce wala qad afa ankum, amma na gafarta muku, na yahi muku, ku tai an yafe muku. Allah ya ce wallahu dhu fadlin alal mu'minin, Allah ma'abucin falala ne ga masu imani. Allah na son ku har yanzu, Allah na kamnar bayinsa, Allah na son masu imani. Yace wallahu dhul fadlil azim, lalle Allah ma'abucin falala ce, kuma falala Allah madaukin sarki tana da girma. Sai Allah yake cewa
إذ تصعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم والرسول يدعوكم في أخراكم فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون.
Allah har yanzu yana ƙara tuna musu abin da ya faru a wurin wannan yaƙin nan bai ƙare ba. Allah yake cewa in tus'iduna, Allah yake cewa ku tuna yayin da kuke ta gudu. Allah na tunatar da su abin da ya faru dan lokacin da ƙura ta surmuke, sahabban annabi sun ta gudu, sun ruga, sun ɗumauci, sun ɗumauci. Saboda a wurin yaƙin da ƙura ta surmuke, yaƙi da ya juye, kafirai da suka zo da kuma Khalid ibn Walid da ya shigo, ƙura ta surmuke, yaƙi sai ya juye. Sahabban annabi akwai waɗanda ma suka kashe 'yan uwansu musulmai ba tare da sun sani ba, saboda wuri yarin caɓe ya ba ma sa gane musulmi, ba sa gane wanda a kafiri. Duk wanda ka samu kashewa ne kake yi saboda rikici. Kuma abin da ya ja musu wallahi saba ma annabi Muhammad, umarninsa kadai guda yasa Allah ya maɗaukin sarki musu wannan babban jarabawa. Wallahi shi yasa saba ma sunna, saba ma umarnin annabi da ganganci, annabi ya ce kaza ka ayi kaza, kai ka hito ka ce ba haka nan ba, wallahi musifa ce babba. Da yaƙi ya kai yaƙi, musulmi zai sa takobi ya sara ɗan uwansa musulmi bai sani ba, sai ya kashe sai ya ga ai musulmi ne ɗan uwansa ya kashe. An ruɗe, an rikici, gudu suke ta yi, ko kowa ƙoƙari yake ya tsira da rayuwarsa, ba ma sa ina annabi, ba ma sa ta annabi sallallahu alaihi wa sallam, kowa bai ina wani ina wani. Shine Allah ke cewa in tus'iduna, ku tuno yayin da kuke ta gudu, kuke rugawa, wala talhuna ala ahadin, ba ma kwa kallon kowa, ba kwa wawayi, ba kwa wawayen kowa, kurum gudu kuke yi. Shine iz tus'iduna, ku tuno lokacin da kuke ta gudu, wala talhuna ala ahadin, ba kwa wawayen kowa, ba ma ka wawa baya ina wani ina wani, ba ka wawaye da wa mun ka taho da wa an kashe, kowa ta kai ne shi kai. Allah ya ce war rasulu yad'ukum fi ukhrakum, ga annabi can na ta kiran ku, annabi yana ta kiran ku, kun baro annabi kun ruga, annabi na ta kiran ku, ina wane ina wane, ku dawo, ina ba sa jin magana annabi, kurum arcewa sun kai. Ka san ku sun aikata laifi babba, sun aikata laifi, amma Allah ya ce ya yayi musu. Kuma kamar yadda muka ambata jiya, wallahi ba ka sanin abin da ke faruwa wurin yaƙi sai an yi yaƙi tare da kai. Mu yanzu duk karantawa ne muke yi, sai radda wani abu ya faru tarrin caɓe, kowa da bindiga, kowa da mashi, ana yaƙi, lokacin nan wallahi zaka gane cewa lalle sahabbai sun kai jajirtattu. Ba banza ba wallahi Allah sai da ya dibi zukata tsabtataccin bayi nagartattu masu jin magana, Allah ya fitar da sahabban annabi tare da shi. Kai kana tsammanin da yanzu ne annabi sallallahu alaihi wasallam yake, ai da an yi tashin hankali wallahi. Saboda yanzu son annabin gabaki ne muke faɗi, munafukai za su yawa kuma su suka yi wa cikin al'umma a halin yanzu. Son annabi gabaki, ka ji mawaƙi yana rera ma annabi waƙa ta baɗala ta shegantaka gabaki, amma in ka dibi ɗabi'unsa babu son annabi tare da shi. Ka ji mutum na cewa in ba kai ba sai dai in mutu, wallahi da annabin yana raye wallahi zai gudu ya bar annabi. Dalili ne ga sunna sanan aiki ya kasa aikatawa, ina ga abin da za a yi na mutuwa. Kai da ɗabi'a halayya ta mutum baka koye ta ba, ta yaya in ya ce a ta wurin yaƙi za ka yi? Amma ga baki za mu ce annabi kai ne zan iya sadaukar da rayuwata don kai, annabi tallabanni, annabi rungumanni, annabi kaza da kaza, ga baki ƙarya, wallahi ƙarya ce. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Da son annabi kake yi za ka yi masa da'a, ka bi sunnar saya annabi yayi tahiya, ya annabi yayi biki, ya annabi yayi suna, ya annabi yayi aure, ya annabi ya sa kaya, wanda kake so haka za ka yi masa. Amma ba kurum ka shirya kiɗe-kiɗe ba ka ce wai kana son annabi ga baki, ba shirin ka shirya baiti ba son annabi ga baki kurum. Wallahi shi yasa waɗannan sahabbai babu kamar su, kuma ba za a taɓa yin kamar su ba. Wannan abin da Allah ke ba su labari sun yi na kuskure, soyayya ce da ƙauna. Wallahi da mu ne aka shela gangan yaƙi, ina ji sai dai a samu.